Samu mu canza gwamnatin akan kullum muna kwance Allah ya kawo mana ɗauki. Wa ya ga maka akwai wata ƙasa ƙwaya ɗaya da addu'a ta canza ta?
Maganar Soja Boy kan addu'a ta ɗauki hankali, ta kuma janyo cece-kuce tare da martani mai yawa daga wajen malamai. Malam Suleiman Abu Khadija da Malam bin Alkasim Asadul Islam sun yi tsokaci akan wannan kwaba wata Soja Boy. Ko da yake wannan ɗan kaɗan ne na saka muku daga cikin maganganunsa, bari mu kammala jin kwabar tasa, daga baya sai mu ɗan yi ƙarin bayani a kai tare da tsokacin waɗancan malamai.
Tunda ake in fact, in ma baka sani baka sani, addu'a ba ta aiki. Da addu'a tana aiki, da Boko Haram ta ƙare. Da addu'a tana aiki, da bamu samu banditry ba. Da addu'a tana aiki, da bamu samu kidnappers ba. Da addu'a tana aiki, da bamu samu Lakurawa ba. Da addu'a tana aiki, da yanzu kayi kuɗi. So nawa kake addu'a Allah ya baka kuɗi? Na kuɗin? Amma waɗanda ba sa ma addu'an suna aiki, suna samu. Ko tashi tsaye ku yi aiki. Kullum sai dai a barku da Allah ya canza mana. Allah ba zai canza ba, ni na faɗa. Allah ba zai taɓa canja wannan bala'in da ke faruwa ba, saboda ba Allah ya kawo mana bala'i ba. Wasu 'yan iska ne suka tsiru suka zo suka tara mana bala'i. Za mu zo mu yi facing abin ne, mu dinga yakar abin, sai mun samu mun tabbatar mun kawo kanmu zama lafiya. Shine kawai. Allah ya baka hankali da tunani da zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙwaƙwalwa mai kyau, amma ka baka tunani, kullum kana faɗin Allah ma magani. Ka ga mun mutum ƙwaya ɗaya wanda Allah mai maganin matsalar da yake fama da ita a rayuwar duniya. Duk matsalar da kaga ana maganinta da addu'a, to dama ko tun can farko ko ba addu'an sai an yi maganinta.
To bayan jin cikakken jawabin Soja Boy, mun fahimci cewa Soja Boy dai yana kore addu'a ne ga baki ɗaya. Domin farkon maganarsa cewa babu wata ƙasa da addu'a kaɗai ta taɓa canja ta, da sauran maganganun da ya wanda suke nuna kamar addu'a ba za ta wadatar kaɗai ba, sai an haɗa da aiki. Inda a ce wato abin da yake nufi yana nufin sunnar Allah ce. Kamar da Bahaushe ke cewa Allah ya ce tashi in taimake ka, ma'ana bayan ka yi addu'a sai kuma ka bi sababi. Inda haka yake nufi ba mai masa inkari. To amma maganganunsa na ƙarshe sun nuna cewa duka abin da kaga ya sauya, dama can zai sauya in an yi aiki ko da ba ya addu'a ba. A taƙaice ita addu'a kawai zancen banza ne a haƙiƙanin ma'anar da yake nufi. Domin kuwa duk wanda ya ce maka ko baka yi addu'a ba dama in kai abin zai yi, to addu'a ba ta da amfani kenan. Da Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangiji ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, kenan Allah ƙarya yayi, yayi wargi, yayi wasa kenan. Da wannan nake cewa maganin Soja Boy fita ne daga musulunci, fita ne daga musulunci. Sannan ina kokonto akan addinin wannan mutum. Akwai kokonton ma an yana sallah, akwai kokonton shin wannan yana cikin musulunci har yanzu? Kun san cewa fa yanzu abin da mulhidai makiya Allah atheist suka kirkira yanzu shine ci gaba da nacewa addini. Ba sa fitowa fili su ce ba su yarda babu Allah ba, suna zama munafikan musulmai ne, ta yadda za su riƙa alakanta kansu da addini, amma kuma arna ne, munafikai ne, zindiƙai ne, fasikai. Da yawan su ba sa sallah, da yawan su ba sa yarda cewa a ransu ma Allah zai tashi alƙiyama, da yawa ma suna kokwantan shin akwai Allah ko babu. Kawai dai tunda suna cikin wata al'umma sun suka fito suka bayyana muguwar aƙidar su za su yi baƙin jini, to bari su fake da cewa su ma still musulmai ne, su riƙa jefa shubohi a cikin addinin Allah. Kai, ina da kokonto akan addinin wannan. Bari mu saurari tsokacin Malam Suleiman Abu Khadija da Malam bin Alkasim Asadul Islam.
Na yi ta jiya nake gani. Na yi takaici scrolling magana, amma da yake jahili ne, dole ne al'amarin ya zama ba matsala ba ne shi a wajen shi. Maganan babu daɗin faɗi, amma zan faɗe ta saboda bai mu fahimci girmanta. Cewa yayi addu'a ba ta da amfani. Ya ce yaushe za mu zauna sai addu'a za mu yi a Najeriya? Ya ce ya wuce gaban addu'a. Ya dinga kawo wasu maganganu da cewa matsala kaza faru a Najeriya an yi addu'a an fita, matsala kaza faru a Najeriya an yi addu'a wai an fita. Kuma fa ɗan musulmi ne, wallahi tallahi ɗan musulmi, ɗan musulmi. Wani sunan shi ne ba zan riƙe ba, yana nan dai a Sokoto, wani ɗan dirama ne, musulmi ne, yana tutiya ma gidansu gidan malamai ne. Kuma fito yake cewa wai mu daina bata kanmu lokaci wajen addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana addu'a usayful mu'min, wani ya miƙe ya ce maka addu'a ya bata lokaci ne, shin ba a daina yin sa? Mu ɗauki wani mataki? Akwai wani matakin da zaka iya yi bayan addu'a? Wannan kuskure ne, wannan rashin sanin ciwon kai ne. Ko mutumin da bai da addini, ba musulmi ba, bare ne ya ce maka addu'a ba ta lokaci ba ne. Har mai bautan gunki zaka ga ya zo yana roƙon gunkinsa. Na rasa a ina ya sami wancan irin aƙidan nashi ma. Saboda haka kar wani ya ƙoƙarin canza mutane lissafi da cewa wai mu daina ɓata kanmu lokaci wajen addu'a. Wannan kuskure ne. So hanya na farko da za mu rescuing ƙasar mu shine country first. Na biyu kai, bayan mun gyara kanmu, na biyu mu ceci ƙasan. Ceton ƙasan yana da hanyoyi kamar haka. Nace na farko, mu tabbatar shugabannin da za mu ɗora mutanen kirki.
Sun rantse da Allah, su wayannan Turawan yamma, cewa generation mai zuwa, ko da za a wayi gari za a samu musulmi, to za a samu musulmi ne mai sunan musulmi, amma duk wani tarbiyya na musulunci bai da shi. Kamar yanzu ne ka shiga arewa, za ka ga mutum sunan shi Ibrahim, amma sai ga Kirista ne, ko ba haka ba? Ga sunan musulmi, amma kuma addini ba nawa. To haka suke so su mai da mu. Shi yasa Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ce ba za su gushe ba. Kaga la yazalu istimrari ne, za su yi tai. Idan dama ta ki, su koma hagu, su canza wannan method din, su yi kaza, su yi kaza. Yanzu idan ka duba, na baka assignment, duk ka je ka zagaye duk islamiyu yanzu. Makarantun yamma kusan yana nema ya mutu yanzu saboda boko. Idan kana so ka samu kan ɗalibi a makaranta, to sai ranar Asabar da Lahadi. Kuma ranar Asabar Lahadi an wayi gari ma ranar ma suna lesson. Akwai mai lesson yana zuwa gida. Za a zo a wayi gari an gama rusa mu, za a zo a wayi gari za ku zo masallaci, wa zai ba ku sallah? Babu. Waye zai sallar gawa nan gaba, wankan gawa, ɗaurin aure, duk an mai da su 'yan iska. Ka duba irin ukubar da yanzu Allah yake mana da bokon mamana. Sai su gama duk hidiman bokon, sai Allah ya hana aikin yi. A to shi Allah zaka mai wayo ne? Duk ku je ku gama, ku aje addinin a gefe. Ko kun fahimci abin da kyau? Mu ba mu zurfi a boko ba, mu yi karatun addini, mu yi na boko. Amma mutane 'yan boko nawa ne suke zuwa suke cewa Allah mu nema musu aiki wajen manyan 'yan siyasa? Mu din kuma da karatun addinin muka tsaya muka yi fiye da karatun wa boko. Amma za a ga mutum zai zo wajenka da digirinsa da masters ɗinsa, yana neman taimako a wajenka kai mai addini. Tun daga nan za a gane cewa daga nan mun ci riba a duniya, kuma a lahira ma za mu ci riba. Dan ka fahimci wallahi wanda ya tsaya wa addinin Allah ba zai wulaƙanta ba. Ni na san mutumin da ya kai matsayin darakta a aikin gwamnati, amma Allah ya taimake shi ya yi karatun addini, ya yi na boko. Amma ko ka san yanzu ya daɗe da ritaya, yanzu da addini yake ci, da ilimin addini yanzu yake ci. Da daman su ire-iren su tuna hawan jini ya kashe su. Saboda me? An yi ritaya kuma babu wani abin da za a rinka tabawa. To saboda haka ba fahimci wannan abin da muke ba ma yara tarbiyya. Yanzu sai ga mutum ko ya hau media, kaga irin kazamun maganganun da yake fita daga bakinsa, kai kana kallon sa kai ka san bai ma san addininsa ba. Yanzu akwai wanda na gani kawai ya hau media yana cewa addu'a ba ta da amfani, addu'a ba ta taɓa maganin komai a Najeriya ba. Da confidence nashi ba, wa musulmi ne. Kaga wannan idan ka kalle shi, kana kallon shi tsirara ne. Domin da Ubangiji yake, domin Allah ce qul ma ya abu bi qul ma ya abu bikum rabbi, ya ce laula du'a. Da ya san addini ba zai faɗa haka ba. Da ya san me ake nufi da addu'a. Kai addu'a ma fa annabi ya tabbatar ba dan biyan buƙata kada yake yin ta ba. Yace addu'a huwal ibada. Da ka ce Allah biya, Allah ba ni kuɗi, ibada kai. Allah ba ni lafiya, sunan shi ibada. Da ka ce Allah, ibada kai. Sun jahilci abin. Ka kalli rayuwar yanzu. Ai rashin tarbiyyar ne ya kai matakin da za a ga shugabannin mujahilai makaryata. Maganganu shirme kala-kala za ka gani a tattare da shugabanninmu. Tuni inda suke da tarbiyya suka san me suke yi, wa'innan wayoyin tuni suka yi ma 'yan ƙasar su waigi. Amma kowane bola, na rantse maka da Allah, idan aka rakito ta, in ka zuba ta a Najeriya, tana wajen zama. Saboda rashin tarbiyyar da malamai hatta na addini za ka ga wasu ba su da tarbiyya. Shugabanni ba tarbiyya, jama'a kowa ba tarbiyya. Ka kalli yadda yanzu, ka kalli ƙasa tana cikin uncontrol take tafiya. Kowa yana fa abin da ya ga dama ne a ƙasar nan. Kowa yana abin da ya ga dama ne, ba doka ba oda. Me ya kawo wannan? Rashin tarbiyya. Yanzu yau an wayi gari mana a arewacin Najeriya, sharrin wannan wayar da TikTok da sauransu, ko ka san yanzu ana Live Hausawan mu suke yi suna zina, ana jin su a duniya live, ana recording, ana yada. Ko ka san yanzu an fara wannan abu? Ran da na fara ganin abin, na tura ma wani ɗaya daga cikin abokan da'awa, ya saurara, hankalin shi ya tashi. Hausawa ne, kana ganin su mata ne musulmai. Me ya jawo wannan? Rashin tarbiyyar shugabanni. Yanzu mutum in yana Kano, idan kawai aka takura mai, Hizba ta takura mai, sai su rakito su yi nan Abuja ko su yi Lagos. Sai ka ji mutum ya ce idan in Hizba na neman shi, zo yana Abuja. Amma su mala'iku ai ba inda ba sa shiga. Ta takunu yudrikumul maut walau kuntum me fi burujin mushayyada. Ai malam, dole kaga idan muna so mu samu zama lafiya, ba fa wa'azi kadai za a yi ba. Domin da Allah yana son ai ta wa'azin ne kadai, ba zai kawo haddin zina da haddin sata ba, da sai ya ce a musu wa'azi kawai. Amma dan ya nuna maka cewa da wa'azi sai an hada kuma da shugabanci. Su waye kuma za su zama shugabannin nan gaba? Wayannan yaran da muke zama da su a gaban mu, musu karatu ne ai. To ba su yi karatun addini ba, irin wayannan 'yan iskan shugabannin za a sake samu. Irin su za a sake samu. Za su ga ɓanna, ba za su hana ba. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Kana kallon fasadi, ba za ka iya hana ba, saboda me? Gwamnati ta zura ido, ba ma ta wannan take yi ba. Amma ran da aka samu shugabanni masu kishi, wayannan tarbiyyar da ake bayarwa, aka waye gari nan gaba suka zama shugabanni, su ne za su zo su ce a dakatar da kaza, kuma dole a dakatar. Su ne za su ce ai kaza, kuma dole a yi. Masu wa'azi na yi, shugabanni nawa na gyara. So haka dole sai mun ɗauki wannan abin a siti. Kaga da yawa mata yau da suka feke, ai kamar maganar malam ne ce, duk macen da aka cire mata kunya ko totally an gama rusa ta, ta yi collapse. Ka kalli mata a media yau. Yanzu akwai wata da ɗazu da fito da naga ta yi rubutu. To jama'a, aure na ya mutu, na da Facebook. Da kun ji ni shiru, to aure na yi. To yanzu da kuka gana dawo, to auren ne ya mutu. Za a ɗora daga inda aka tsaya. Wannan shine abin da yake faruwa ba.